Biliyan 1.1 da ake duk shekara sanadiyar matsalar rashin lafiyar. A wani taron kaddamar da shirin kawar da zazzaɓin cizon sauro a Najeriya da aka gudanar a Abuja, ministan lafiya da walwalar jama'a Farfesa Muhammad Ali Pate ya bayyana cewa cutar zazzaɓin cizon sauro wato bata takaita iya matsalar kiwon lafiya ba, ta kasance babban matsala da ke shafar tattalin arziki da kuma ci gaba, wadda ya bayyana cewa dole ne a kawar da ita baki ɗaya. Ministan ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta himmatu wajen ganin cewa ta kawar da cutar baki ɗaya. Yanzu haka dai wani mai suna Ezekoli Silva yana yi wa jami'an hukumar yaƙi da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA bayani akan zargin safarar hoda Iblis gram 700 wadda ya haɗe a cikinsa. Silva dai mai shekara 59 a duniya, wanda ya rayu a ƙasar Brazil tsawon shekara 35, kuma an kama shi a filin tashi saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke can Ikeja a jihar Lagos. Kakakin hukumar ta NDLEA da Femi Babafemi ya bayyana cewa binciken da jami'an hukumar suka gudanar ya nuna cewar ƙwayoyin na ƙasashen waje da aka gano a cikin Silva na daga cikin abubuwan da ya haɗiye, kuma aka tabbatar da cewa hodar Iblis ce. Silva dai ya yi kirarin cewar yayin ya sayar da ƙwayoyin hodar Iblis ɗin ne a Najeriya domin bunƙasa kasuwancinsa. Wata sabuwar matsalar tsaro da ta kunno kai a masarautar Ɗan Sadau da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Maru a can jihar Zamfara, biyo bayan rahotannin da ke bayyana cewar 'yan bindiga na ana da suke aiki a yankin suna amfani da abubuwan fashewa. Wani mazaunin yankin, Bello Ɗan Sadau, ya bayyana cewar yin amfani da bama-bamai da waɗannan ƙungiyoyi masu aikata laifuka ke yi na nuna ƙara taɓarɓarewar tsaro a yankin. A cewar sa dai 'yan ta'addan sun shirya kai hari wani ƙauye na 'Yar Galadima da safiyar jiya Lahadi, tare kuma da hana sojoji da 'yan banga da ke garin Ɗan Sadau taimakon ƙauyen, wanda ya tabbatar da cewa 'yan ta'addan sun tayar da bama-baman a kan hanyar Ɗan Sadau zuwa yankin 'Yar Galadima. Ɗan Sadau dai ya ƙara da cewar bama-baman sun tashi ne a lokacin da wata mota ta haya ta taka abubuwan fashewar da aka dasa, inda suka kashe direban da kuma lalata motar baki ɗaya. Ya bayyana cewar wannan shine karan farko da suka fuskanci irin wannan hari daga 'yan bindigar. To duk na sojojin Najeriya ƙarƙashin shirin nan na Operation Fansar Yamma ta bayyana cewa dakarunta na haɗin gwiwa na da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya ƙarƙashin shirin na Operation Fansan Yamma sun yi nasara na gudanar da wani sintiri na yaƙi da mai da martani da suke yi akan ayyukan 'yan ta'adda a ƙauyen 'Yar Galadima da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar ta Zamfara. A cewar sanarwar da babban jami'in cibiyar ta haɗin gwiwa mai kula da harkokin yada labarai na rundunar, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi ya fitar, ya bayyana cewar ci gaban ya faru ne a sanyin safiyar jiya Lahadi 1 ga watan Disamba na 2024, lokacin da aka sanar da sojojin cewar waɗansu tawagar ɓata gari da sanyin safiyar sun yi yunkurin kutsawa cikin ƙauyen, wanda ya ƙara da cewa rundunar ta Operation Fansan Yamma ta jajirce wajen ganin ta kawar da dukkanin wata barazana ta ta'addanci a yankin arewa maso yamma na ƙasar nan baki ɗaya. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bayyana matsayarsa akan kudirin sake fasalin haraji da ake ta cece kuce a kanta, inda ya bayyana cewar shi ba makiyin gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ba ne. Duk da haka dai Zulum ya dage akan cewa idan har aka amince da kudurorin gyaran fasalin harajin guda huɗu da ake nazari a kansa a halin yanzu a gaban majalisar wakilai ta kasa da kuma majalisar dattawa, ya tabbatar da cewar babban al'amari ne da zai kawo cikas ga yankin arewacin Najeriya tare da fifita jihar Legas a kan sauran jihohin ƙasar nan. Gwamnan, wanda ya bayyana hakan a gidan talabijin a daren da ya gabata, ya bayyana cewar tuntubar da suke yi, wato tuntubar da suke yi ita ce jigon dimokuraɗiyya, wadda ya kamata a ce an yi nazari sosai akan batun tare da baiwa kowa dama domin ya faɗi ra'ayinsa kafin a aiwatar da ƙudurin. Ministan harkokin cikin gida Olúbùnmi Tunji Ojo ya bayar da umarni a gudanar da cikakken bincike kan zargin da ake yi na matsaloli na cike da tsarin na biyan albashi da tattara bayanai, musamman ma tsarin na IPPIS, dangane da batun ƙarin girma da kuma zargin da ake na ana fifita waɗansu ma'aikata don ba su kulawa, musamman akan batun da ya shafi ƙarin girman da kuma biyan albashi. Sakataren hukumar dai, wato ya sakataren hukumar ma'aikatar harkokin.
Cikin gida ya tabbatar da cewar akwai buƙatar a yi nazari sosai dangane da batun. A sanarwa kuma da aka fita, mai na cikin gida ya ba da umarni a gaggauta gudanar da bincike tare da warware dukkanin wata matsala da aka gano. Yanzu haka dai sama da ƙasashe 200 sun gaza cimma wata muhimmiyar yarjejeniya kan magance robobi da ke gurɓata muhalli bayan shafe sama da shekara 2 ana tattaunawa a zaman zagaye na ƙarshe akan batun. A nan Najeriya dai, waɗansu ƙungiyoyin farar hula masu fafutukar kare muhalli a Afirka na yin kira da a sauya tsarin yarjejeniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya zuwa waɗansu ayyuka da Afirka za ta iya ɗaukar gabarar aiwatarwa. Ƙungiyar ta bayyana cewa Afirka ta kasance a matsayin yanki mai samun gurɓacewar muhalli ta hanyar roba daga arewacin duniya tare da mummunan sakamako. Shugaban ƙungiyar dai, Anthony Afan, ya bayyana cewar shirin wa rashin gaskiya a tsarin kawar da robobin na ɗaya daga cikin ƙalubale da ake fuskanta wajen yaƙi da gurɓatar robobi ta ɓangaren muhalli a Najeriya. Ƙungiyar dai ta bayyana cewar manufar ɗaukar alhakin matsalolin na hukumar wato na Siriya na ta yaƙi da matsalolin, amma ya bayyana cewar akwai zargin san rai a cikin tsarin tanade-tanade. Malaman da ke ƙarƙashin ƙungiyar malaman makarantun fasaha ta ƙasa ASUP sun fara yajin aikin gargaɗi na makonni 2 daga yau ɗin Litinin saboda rashin biyan bukatunsu. An cimma matsayin ne a yayin taron majalisar zartaswa ta ƙasa da aka gudanar a can birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar ta ASUP dai ta soki gwamnatin tarayya da gazawa wajen cika dukkanin alkawura da kuma sharuɗa da aka cimma a cikin yarjejeniyoyi da aka kulla tun a baya. Haka kuma shugaban ƙungiyar ta ASUP ya bayyana cewar wato ɗaya ne kawai daga cikin bukatu da dama da aka gabatar wa gwamnatin tarayya aka iya amsawa. Shugaban ASUP dai mai suna Kafanja Shama ya bayyana cewa bukatu guda 11 aka rubuta tun daga gwamnatocin da suka gabata, musamman ma lokacin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta umarci dukkanin ma'aikatan ƙananan hukumomi guda shida na birnin Abuja akan su fara yajin aikin sai baba ta gani daga jiya Lahadi 1 ga watan Disambar shekarar 2024. Shugaban ƙungiyar dai mai suna Afana Adalo ya bai da wannan umarni ne a wata sanarwa da ya fitar a Abuja a ƙarshen mako, wanda ya bayyana cewa sun ɗauki matakin ne bisa ga sanarwar da ƙungiyar NLC ta fitar ta ranar 8 ga watan Nuwamba a birnin Fatakwal na jihar Rivers, wanda kuma ya ƙara da cewa majalisar zartaswa ta ƙungiyar a cikin sanarwar ta yi kira ga shugabannin ƙananan hukumomi da su aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata na naira 70,000. Sai dai ya bayyana cewa shugabannin sun ki amsa buƙatar ta aiwatar da mafi ƙarancin albashin a matakin ƙananan hukumomi. Gwamnatin tarayya da ƙasar Faransa sun amince da inganta ayyukan haɗin gwiwa domin haɓaka harkokin ma'adanai masu muhimmanci a ƙasashen guda biyu. A cewar wata sanarwa da mataimaki na musamman kan harkokin yada labarai ga ministan ma'adanai Seun Tamori, wanda aka fitar a jiya, yarjejeniyar za ta buɗe sabbin damarmaki na gyara waɗansu matsaloli da ake da su, wanda aka tabbatar da cewa har ma da waɗansu ramuka na har ma'adanai guda 2,000 da aka yi watsi da su a cikin yarjejeniyar fahimtar juna da ya ƙasashen guda biyu wanda suka rattafa a wata ziyara aiki da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai ƙasar Faransa. Ministan na harkokin ma'adanai ya jaddada cewa ma'aikatar za ta yi amfani da wannan haɗin gwiwa wajen buɗe fannin harkokin ma'adanai ga masu zuba jari na ƙasar Faransa. Ana shan labaran ne daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. To madalla, za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewar hankula sun karkata akan kimanin mutane miliyan 50 a duniya wanda suke cikin mummunan yanayi na safarar mutane da ayyukan tilastawa na kwadago da kuma auren dole da dai sauran matsaloli da ake fuskanta na azabtarwa. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana hakan a sakonsa na yau yayin da ake bikin ranar kawar da bautar da mutane ta duniya. Ya bayyana cewa masu aikata laifukan suna amfani da matsalar talauci da wariya har ma da rikice-rikice, ciki har da mata da ƙananan yara, Da kuma suna cin gajiyar hakan waɗanda suke wato aikata safarar da bautar da mutanen. Guterres ya buƙaci kowa da kowa da haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganowa tare da bayar da rahoto da kuma kawar da bautar wadda aka saba yi ta kowane irin salo. A sauran sassan duniya kuwa, ƙungiyar Fatah wadda ta fice wajen 'yantar da Falastinawa tana tattaunawa a birnin Alkahira da ƙungiyar Hamas akan shawarwari da Masar ɗin ta gabatar na sake buɗe mashigar Rafa. Rahotanni sun bayyana cewa dai jami'an ƙungiyar ta Fatah, musamman ma ƙarƙashin jagorancin wani mai suna Abdallah Abdallah, ya bayyana cewar ƙungiyar na da burin ganin cewar an kawo ƙarshen yaƙin da Isra'ila take yi a zirin Gaza cikin gaggawa da kuma gaggauta kai kayayyakin agaji har ma da fara sake gina wurare da aka rusa saboda yaƙi. Wato rahotanni sun bayyana cewar fadar Alkahira ta rufe dai ɓangaren ƙasar Masar ne na mashigar tun bayan da sojojin Isra'ila suka mamaye ɓangaren Falasɗinawa a farkon watan Mayu. Abdallah dai bai bayyana yanayin shawarwarin na ƙasar Masar ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, babban bankin ƙasa CBN ya sanar da ƙaddamar da sabon shafinsa na yanar gizo a yau Litinin. Cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun makaddashiyar daraktar sadarwa ta bankin na CBN, Hakama da Ali, bankin ya bayyana cewar sabon shafin yanar gizon ya fara aiki a wannan rana. Idan za a iya tunawa dai, a wata liyafar cin abinci ta musamman da aka gudanar a taron koli na tattalin arzikin Najeriya ranar 30 ga watan Oktoba kenan, wato gwamnan babban bankin na CBN Olayemi Cardoso ya bayyana cewa a halin yanzu bankin na ƙoƙarin kaddamar da wani sabon shafi na yanar gizo da aka yi kuskurema domin bunƙasa ayyukansa na tabbatar da gaskiya da riƙon amana. Ya bayyana cewa sabon shafin yanar gizon zai samar da ƙarin gogewa ga masu amfani da shi da kuma damar samun bayanai, tare da ƙarfafa ƙudurinsa na tabbatar da gaskiya da riƙon amana da kuma ƙarfafa aminci da ke tsakanin masu ruwa da tsaki.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, an tashi wasa da ci 4-0 tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ƙungiyar Everton a wasan da suka fafata a daren jiya Lahadi, wanda kuma hakan ya kawo koma baya ga wato ga Bruno Fernandes, wanda aka bayyana cewar ya samu waɗansu matsaloli musamman ma na jikata yayin wasan da aka fafata.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta 2 ga watan Disamba a shekara ta 2022, 'yan bindiga suka sace waɗansu mutane. Aka bayyana cewa 'yan bindiga sun sace waɗansu mutane guda uku daga wani masallaci a ƙaramar hukumar Ughelli ta Arewa da ke jihar Delta. Har ila yau, a rana mai kamar ta yau ɗin, 2 ga watan Disamba a shekarar 2022, aka kashe 'yan bindiga kimanin 10 a ƙananan hukumomin Chikun da Igabi da Birnin Gwari. To, da haka muka kawo ƙarshen labaran a wannan lokaci, amma kafin mu sallama, tun da farko an ji cewa za a gudanar da bincike akan bambance-bambance da matsaloli kan IPPIS. A madadin Sandra Kaura da ta tsara labaran, Kajiyar Abdullahi Hayatu Sadan da ku, sunana Nura Haruna Mudi, a kasance lafiya.